Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu cikin Kwalliyar Zamani. Shirin da yake bayyana muku yadda ya kamata 'ya mace ta yi kwalliya a zamanance. A yau maudu'in namu shine ɗaurin ɗankwali. Ma'ana yadda ya kamata mace ta ɗaura ɗankwali. Masu kallo, ku sani cewa ɗaurin ɗankwali yana da muhimmanci a gurin mace, saboda ta wannan hanyar ne za ta bayyana kanta. A wane jinsi ya kamata a sata? Shin kwalliyanta ya bayyana ne ko bai bayyana ba? Ku biyo ni da wannan da ma wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai da ya danganci ɗaurin ɗankwali tare da ni, Hafsat Ibrahim. To masu kallon mu, a yanzu za ku ji mu da ɗaurin ɗankwali. Kamar yadda kuka sani, muna da kalan ɗaurin ɗankwalaye da yawa, waɗanda idan mace ta yi su da shi ne za ta bayyana kanta. Shi kanshi ɗankwali yana da muhimmanci kuma yana da tushe a addini da ma al'ada. Kowane addini ya amince ki rufe kanki, kuma kowane al'ada ya amince ki rufe kanki. Masana kiwon lafiya sun bayyana cewa rufe kai yana kare kai daga kamuwa da wasu cututtuka, kuma yana hana gashi zubewa. Idan har kika ɗauki hanyar rufe kanki, kin ɗauki hanyar da gashinki ma kansa zai samu kariya daga cututtukan da iska ce take ebo su, take zuba su a cikin kai. Ba wai bayyana gashin kai shine yake nufin cewa kanki mai kyau ba ne ba ko a'a. A'a, shi kanshi ɗaurin ɗankwali ma wani mataki ne da yake bayyana kyan mace. Ɗaurin ɗankwali a zamanance, idan har kin yi kwalliyarki, ko da baki ɗaura ɗankwali ba, ba a ce kwalliyarki ba ta yi kyau ba. A'a, akwai kwalliyan da dolen doliya sai kin ɗaura mishi ɗankwali, sannan zai fito da ainihin kyan da kuma manufar kyan da kike so ki bayyana. Ko da baki rufe kanki ba, amma in har kika ɗaura ɗankwali, gashin kanki ya rufu, jikinki ya suturu. Shi kanshi kwalliyarki tare da ɗankwalinki shi yake ƙara miki kima kuma yake bayyana ki. Kina tahowa, matan da suka shahara a duniya sun shahara ne ta hanyar kwalliyar da suke bayyanawa. Ma'ana, ba wai suna yi don mutane su sani ba, a'a, kwalliyar ce take fito da su. Idan suka yi kwalliya shine ma ake sanin ga wancan nan ta taho. Ko da kuwa wance ba mai kyau bace ba, kwalliyanta shi yake bayyana wace ce ita. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da yake bayyana muku yadda ya kamata mace ta fito, ta bayyana kanta domin a sa ta a jinsin farko ko kuma a jinsi na ƙarshe. Ku sani cewa duka 'ya mace mai kyau ce. Hanyar da kika biyo ta kwalliya shine zai ƙara bayyanar da wannan kyan naki. Ko da baki sa hoda ko kwalliya ba, kwalliya ba ta buƙatar cewa ki tara mata kayan kwalliya da yawa. A'a, idan kika fito da natural kyanki, dama da kyanki kika zo duniya. A wannan makon zan muku bayanin yadda ya kamata ku ɗaura ɗankwali guda biyu, saboda lokaci ba zai bar mu ba. Kamar yadda kuka sani cewa ita 'ya mace duk abin da ta yi a wajenta ado ne, kuma adonta zai mata kyau ne. Ɗaurin ɗankwali method ne, ko kuma mu ce hanyoyi ne, kowacce akwai hanyar da take bi domin ɗaura ɗankwali. Da yawa mata sai sun ɗaura ɗankwalin ko kuma sai sun zo wajen ɗaura ɗankwalin sannan suke gane cewa wannan matakin idan na bi shi zai bani wannan kala kaza, wannan matakin idan na bi shi zai bani wannan kala kaza. Kuma idan har kika yi, za ki ga kin samu biyan buƙata. Ita ma kamar yadda kuka sani cewa a rashin tayi akan ba arha, to shi ma haka a kwalliya, a rashin gwadawa sai ki tashi baki iya ba, amma idan har kin gwada kin iya komai, kin iya shi. Ki ɗauka cewa kwalliyarki ma kin iya ta. A wannan makon za mu nuna muku yadda ake ɗaura ɗankwali mai tuta, ma'ana ɗaurin ɗankwalin da za ki yi shi da tuta wanda zai koma gefe. To masu kallo, idan mun dawo za mu ɗora, ma'ana za mu bayyana muku yadda ake ɗaura ɗankwalin.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne, Ummu, ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin, kuma gaskiya bikin nan Ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa daga hutu. Muna cikin shirin kwalliyar zamani. Kamar yadda na bayyana muku cewa za mu koya muku yadda ake ɗaura ɗankwali mai tuta da kuma mai shape. Kafin nan, akwai bayanan ɗankwalaye kala-kala da za mu kawo muku a cikin wannan shirin. Ku saurara ta wannan rahoton. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, muna da nau'ikan ɗaurin ɗankwali daban-daban a zamanance waɗanda suka haɗar da circle shape, V-shape, mai hawa-hawa, mai tuta, ture ka ga tsiya, sai kin isa, Maryam Abacha, Maryam Babangida, round gele wanda aka fi yi wa amare shi, da dai sauran waɗanda lokuta ba za su bar mu mu lissafo su ba. Wannan bayanin ɗaya daga cikin masu bibiyar shafukanmu ne na wannan shirin. Ga masu son kasancewa da wannan shirin za su iya bibiyar mu shafukanmu da ke akwatin talabijin, Facebook, YouTube, Instagram, ko kuma za ku iya zuwa ofishinmu kai tsaye a adireshinmu domin ku ba da taku gudunmuwar a fannin kwalliyar zamani. Barkanmu da dawowa, a yanzu shirin zai ɗora tare da ni Hafsat Ibrahim. Kamar yadda na bayyana muku cewa za mu ɗaura ɗan kwalaye guda biyu. Za mu fara da mai tuta. Shi ɗaurin ɗankwali mai tuta, idan kina so ki yi shi, kina buƙatar abu mai rawul, ma'ana abu mai danƙo, wanda idan kika sa da shi zai kama ɗankwalin. Sannan kuma muna buƙatar uban gayya, wato ɗankwalin. Sannan kar ki manta ‘yar uwa, ɗaurin ɗankwali ba zai yiwu ba sai da madubi. Idan har kina da madubinki, za ki fi jin daɗin ɗaurin ɗankwalinki, amma ana iya ɗaurin ɗankwali ko da babu madubi, matuƙar in kin saba ɗaura ɗankwali. Sannan kamar yadda na ce, kina buƙatar ɗankwali wanda da shi ne jigon abin. Na farko, za ki buɗe ɗankwalinki kamar haka. Sannan kafin mu ci gaba, masu kallo ku sani cewa irin wannan ɗaurin yana buƙatar ki ɗan samu abu da zai ɗan tare shi ta baya. Ma'ana ki ɗan tare gashin ki guri ɗaya kaɗan da riban ko da wani abin da zai ɗaure shi. Sannan kina buƙatar ki daidaita ɗankwalinki zuwa ɓangaren da kike buƙatar yayi. Idan har a gefe ne, za ki matsar da ɗankwalinki gefe kamar haka. Bayan kin ɗaɗɗora kowanne matakin step ɗin da kike so ya baki, sai ki ɗauko ribon ɗin nan naki da kika saka, wanda da shi ne zai baki tuntu. Za ki naɗe shi haka, tamkar kin kama gashin kanki. Daga nan sai ki fara. To, daga yanzu ne za ki fara tura tuntunki a ciki yadda zai ɓoye girman atamfarki. Abin da ya sa na muku amfani da ɗankwali mai kala biyu, saboda idan kina buƙatar wani kalan ya fito a maimakon atamfarki ta fito.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka ɗaura ɗankwali a sauƙaƙe mai tuntu, wanda idan kika yi shi a haka ba tare da kin je wajen mai kwalliya ba, kin ɗaura wannan ɗankwali. Kalanki na atamfa ya fito a ƙasa. Idan ba kya buƙatar wani ko kuma idan ɗankwalinki daban-daban ne, za ki ɗaure tuntunki daga ƙasa. Idan kika ɗaure tuntunki daga ƙasa, shi ƙyallen wannan ɗankwalin za ki ɗauko shi shi ma ki rawul ɗin shi, shi ne zai ɓoye. Sannan sai ki nannaɗe shi, ki tusa shi a ciki. Shikenan kin ɗaura ɗankwalinki mai. To masu kallon mu, yanzu za mu ɗaura ɗankwali mai step. A wannan ɗaurin kina buƙatar ɗankwalinki ya kai da kai. Za ki ninka shi da farko. Sai ki ɗora shi kamar haka. Shi amfanin kai da kai ɗin da yayi shi ne zai ba shi damar zagayowa. Daga haka sai ki ɗaure shi ta baya. Bayan ya ɗauru, sai ki fara bin shi mataki-mataki domin ki jera step ɗin da kike so ya baki. Adadin yadda kike so, adadin yadda za ki dinga jerawa. Amma idan za ki ɗora shi ɗaya kan ɗaya saboda ya baki bene. To, adadin ni dai iya wannan benen ya ishe ni. Adadin benen da kike so, adadin yadda za ki tsayar da shi. To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka ɗaura ɗanki mai bene. Kin ɗaura ɗan kwalinki ba tare da kin buƙaci zuwa wajen mai kwalliya ba, ko kuma kin buƙaci wani kayan da zai sa opener, ko kuma ki ɗan sa ƙarfe wanda idan kin fita ma zai iya maƙale miki. A hakan ki za ki iya ɗaura shi. To masu kallon mu, kun ga yadda muka ɗaura ɗan kwali mai tuta, sannan muka ɗaura ɗan kwali mai step. Dukkaninsu kina buƙatar ki ɗaura su a cikin gida, ki yi kwalliya, sannan kuma za ki iya ɗaura su ki fita unguwa, ko ina ma za ki iya ɗaura su ki je da shi, ba tare da kin buƙaci wata ta zo ta ɗaura miki su ba. A sauƙaƙe za ki ɗaura su. Kamar yadda na gaya muku, muna da kalar ɗaurin ɗan kwalaye daban-daban, wanda ke a karan kanki ma za ki iya ƙirƙirar ɗaurin ɗankwali kuma za ki gwada shi, za ki ga ya baki abin da kike so. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga mun ɗaura waɗannan ɗankwalaye, ke ma idan kika gwada shi na tabbata za ki bani credit, sannan ke ma za ki bani labari. Ku saurari wannan bayanin cikin bayanan ɗaurin ɗankwalaye, na tabbata za ku amfana idan kuka yi.
A wannan zan yi amfani da inci 32 kamar yadda kuke gani, zan saka faɗin inci 32. Bayan na sa inci 32, gashi na yanka. Abu na gaba da zan yi shine zan kuma auna tsayin. Bayan na auna faɗin, zan kuma auna ainihin tsayin. To abin da zan saka a tsayin shi ma dai inci 32 ɗin zan yi amfani da. Wannan incin yana bambanta da irin girman hular da za a yi, amma zan yi bayani cikakke a ƙarshen bidiyon nan, sai ku ci gaba da kallo don sanin bambance-bambancen awon da za a iya amfani da. Yanzu ina auna ainihin yadin da zan yi shafi da shi ne. Yana da kyau a yi amfani da yadi mai kauri idan ana so ainihin hular ta tsaya. Shi ma dai shafin kamar yadda na auna faɗin atamfar za a yi amfani da, za a sa inci 32 tsayi da kuma faɗi. To abu na gaba da za mu yi shi ne sai kuma mu haɗe su waje guda. Ga shi kamar yadda kuke gani, ina amfani da keke wajen danne su gaba ɗaya. Yanda za ku ɗinke shi ne za ku ɗinke ainihin gefe da gefen yadin gaba ɗaya uku, gefe uku za ku ainihin ɗinke. Gefe na huɗun, wato na ƙarshen, shine in kun tashi ɗinkewa za ku ɗinke shi kamar yadda kuke gani yanzu nake yi. Ma'ana ana so ne a juyar da shi, a juyo da ainihin yadin daidai kafin sai a tura bakin wa'innan yaduka guda biyu su koma ciki, yanda idan aka ɗinke ba za a ga dattin bakin yadin a waje ba. To bayan na tuttura ainihin bakin dattin yadin waje kamar yadda kuke gani yanzu, to shine yanzu zan bi shi da keke shi ma sai na ainihin ɗinke. Kun ga ya zamana mun ɗinke gaba ɗaya gefen huɗu kenan. To bayan na gama wannan ɗinki, yanzu abin da za mu yi shine za mu auna iya faɗin da muke so mu ainihin ɗinke. A nan zan yi amfani da inci 2 ne. To shi ma faɗin ya danganta da yadda ake so ainihin adon ya fito. Saboda haka a nan gaba duk zan ƙara muku bayani idan na zo ƙarshe, zan nuna muku yadda adon zai tashi, abin da nake bayani a kai. Yanzu tunda mun ja saman ainihin yadin inci 2, to hakan nan shi ma ɗaya gefen ƙarshen kenan, shi ma za mu kuma auna inci 2, sannan sai mu yi amfani da rula ko wani abu mai tsayi wanda zai isa faɗin, sai mu ja layi. Yanzu ga shi kun ga ina jan layi, ina ƙoƙarin na haɗe wannan layin da muka yi ne na sama da kuma ainihin ƙasan yadin. Wannan layi da muke ja ta kan nan ne za mu yi amfani da keke wajen ɗinkawa. Ga layukan nan kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da za mu yi shi ne za mu bi da keke mu ɗinka kamar yadda kuka ga ina kakkamawa. To dukkan layin haka za mu bi da keke sai mu ɗinɗinke saboda ainihin wannan ado da nake magana ya fito. To yanzu ga shi nan bayan na bi da keke na ɗinka, kun ga abin da nake bayani a nan wurin kenan. To a nan gurin yanzu idan mutum baya so ainihin wannan tattara ta tashi da faɗi kamar da wannan ta tashi, sai ku yi shi inci 1 da rabi rabi. In kuka yi inci 1 da rabi rabi a maimakon inci 2 da muka sa, faɗin zai zamana ya ragu, bai kai faɗin wannan ba. Yanzu abin da za mu yi na gaba shine sai kuma mu fitar da ainihin gaban hular. Inda za a yi gaban hular shine za a ainihin yanka yadi kamar yadda kuke gani. To yanzu a nan shine ake bambanta ainihin faɗin kai, na ƙarami za a yi wa ko kuma na babba za a yi wa. Yanzu wanda zan yi wa ba ƙarama ba ce can yarinya, ba kuma babba ba ce. Saboda haka yanayin awon nata zai bambanta da idan za a yi na babban mace. Kar ku damu da zan muku wannan bayanin, zan kuma ba ku awon da za ku yi amfani da idan kun tashi ɗinkawa. Yanzu ga shi nan bayan na ainihin ɗinka, kun ga yadda na yanka, ga kuma yadda na bi shi da keke na ɗinka. To yanzu za mu yi amfani da inci 13 saboda na gaya muku ba wai na babba ba ce ba kuma na yarinya ba ce. Za mu yi amfani da inci 13 wajen ainihin ɗinka ainihin fuskar hular. Yanzu abu na gaba shine sai mu ɗauki ainihin wannan gaban hula da muka ɗinka, sai mu haɗe tare da jikin hular. Za mu yi alama a tsakiya yanda za mu gane ina ne tsakiyar hular tamu, sannan sai kuma mu ɗauki almakashi sai mu fitar. Idan an tashi za a yanka, a kula da yanayin yanda ɗinki na yake, inda ɗinkin yake a kwance, ma'ana inda ya fi faɗi, domin kun san duk da mun sa inci 32, bayan mun ɗinɗinka zai zamana gefe ɗaya ya fi gefe ɗaya faɗi. To inda yake da faɗin nan za a datsi tsakiya, sannan sai a ɗauki wannan gaban hula da muka ɗinka yanzu sai a haɗa su sai a ɗinke. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Wannan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau ku danna like idan ba ku riga kun danna ba, domin bidiyon ya sami isa zuwa ga sauran 'yan uwa su ma su gani kuma su amfana. Ga su na ɗinka, ga shi kamar yadda kuke gani ya na haɗe su, ainihin fuskan hular da kuma ainihin kan hular na haɗe guri ɗaya. To yanzu abu na gaba shine za ku ninka shi gida biyu kamar yadda kuke gani haka. Nan ne wajen ƙarshen ainihin fuskan hular, ga gaban nan, sai mu yi amfani da keke mu kuma ɗinke gaba ɗaya, mu rufe hular ruf, wato ya zamana mun ɗinke ko'ina. To yanzu ga shi nan bayan mun ɗinke ko'ina, kun ga yadda zai tashi, sai ku sa hannu sai ku jiyo da shi daidai. Kar ku manta idan kun tashi amfani da zare, ku yi amfani da zare kalan yadin da kuke ɗinkawa. Na yi amfani da baƙi ne yadda za ku riƙa gani don ku gane irin yadda nake tafiya da ɗinkin. To yanzu ga shi bayan mun gama ɗinka hulanmu, nan shi zai tashi a gaban hulan. Za mu yi amfani da zare da allura wajen ainihin fitar da wannan adon. Idan kun tashi za ku saka zaren, yana da kyau ku yi amfani da zare wanda yake da kauri. So samu ku yi amfani da lilo, idan ba ku da lilo za ku iya amfani da zare, amma ya zamana kun ninka zaren yanda zai yi kauri kamar yadda kuke ganin nake ninkawa a yanzu. Yanzu bayan mun ainihin sa zarenmu jikin alluran, sai mu fara ainihin yin wannan tattara. Ga yanda nake saka allura na kamar yadda kuke gani, in kun tashi kuma hakan za ku yi. Za ku sako alluran ku ta ƙasan hulan. Kar ku manta kuma ku ɗaura bakin zaren ta ƙasa yanda idan kun ja ba zai ainihin fice ba. Idan kuka sa zaren naku ta ƙasa kuka fito da shi ta sama, za ku kuma maida shi ne ta saman ya koma ƙasa domin ku samu daman ɗaure bakin da ainihin jikin yadin, sannan ku ci gaba da ɗinkawa yanda ba zai ainihin warware ba. Idan kun tashi za ku ɗinka, za ku dinga shigarwa ne kuna fitarwa, za ku yi kamar kuna yin tattara kamar yadda kuke gani a bidiyon. Kun ga idan na tsira alluran cikin yadin, ina ɗan ɗiba kaɗan ne sai kuma na fito da shi. Bayan kun ɗan ɗibi wadatacce yanda ya isa, sai kuma ku ainihin ja zaren ku zuge kamar yadda kuka ga nake yi. Za ku iya yin ɗaiɗai, bibbiyu, ya danganta da iya yanda kuke iya yi da kuma iya girman alluran ku. Idan kuka ɗiba kamar yadda kuke gani, sai ku ainihin ja, sai ku zuge, sai kuma ku ci gaba da yi. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj's DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar take kusa da ita domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura su. To kamar yadda kuke gani, gashi mun zo ainihin ƙarshen hulanmu ta gaba kenan. Abin da za mu yi shine za mu kuma komawa da alluran namu ya dawo farko, sannan sai mu ɗaure. Bayan mun ɗaure sai kuma gaban.
Shi ma gaban za mu kuma amfani da zare da allura mu yi wannan tattara mu haɗe su gaba ɗaya. A nan wajen ana yin hanya biyu, ko ku yi irin wanda kuka yi na baya ku shiga ku fita kamar yadda kuka ga na yi, ko kuma ku juyo da shi haka ta bebe, sannan kuma ku yi amfani da zare da allura ku bi da shi ta kan ainihin wannan ɗinki da kuka yi ta baya ko kuma ta kusa da shi kamar yadda kuke gani yanzu ina yi, domin shi ma a kuma tattare shi. Ya danganta da yadda mutum yake so ya bayan ya tashi ya fito. To yanzu ga shi nan bayan mun gama ɗinke bayan hulanmu, sai kuma mu sa hannu sai mu juyo da shi daidai. To yanzu mun gama hulanmu. Yanzu bayanin da nake so na muku shine da ce muku zan muku bayanin bambancin awo na babba da kuma na yaro. Kamar yadda na yi muku bayani, wannan hular ba ta yarinya ba ce can ƙarama, ba kuma ta babba ba ce, ta ɗan dai haka madaidaitan 'yan mata ne. Saboda haka kun ga inda wannan kan yake, nan ne inda na ce muku gaban hulan. A nan ake bambanta awo na ainihin na faɗin kan mutum. Idan ƙananan yara za ku yi wa, za ku saka inci 11. Idan kuma kamar na matasan 'yan mata ne, za ku sa inci 13. Idan kuma na babban mace ne, sai ku sa inci 15 ko 16. Sannan a faɗin ma idan kuka kula, kun ga na sa ma yarinya, gashi kun ga yayi mata tsayi sosai saboda na sa inci 32 ne.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka saurari wannan rahoton, ta bayyana mana yadda ake ɗaura ɗankwali mai hula, wanda shi ma idan kika ɗaura shi a sauƙaƙe za ki iya ɗaura shi a cikin gida. Kuma wannan ɗaurin ɗankwali, kamar yadda ta faɗa muku, baya buƙatar wani dogon jawabi ko kuma baya buƙatar wani dogon ɗinki ko wani abu. Za ki iya ɗaura shi da karan kanki. Mai V ne, mai ba da V, wanda za ki ga yayi kamar hula a kanki. Idan kika ɗaura shi, shi bambancin su kamar yadda ta faɗa, za ki dinga bin su ne ta V shape, wannan V ɗin da kike buƙatar ya fito miki a goshinki ko a gefen goshinki, dole sai kina bin su daki-daki sannan zai baki. Sannan daga baya, bayan kin gama ɗaura wannan ɗankwali kamar yadda ta yi muku bayani, za ki dawo ki rufe shi, saboda shi dama ainihin sa ana yin sa ne kamar hula. In kika rufe shi daga baya shine za ki ga ya baki shape kamar yadda kuka gani a wannan akwatin talabijin naku. Ya bada hular kuma hulan a rufe yake, ke ma za ki iya rufa shi. In kika rufa shi, kin kammala ɗaura ɗankwalinki mai hula. To masu kallon mu, na tabbata duk irin bayanin da zan muku akan ɗaurin ɗankwali ba zai gamsar ba, saboda shi ɗaurin ɗankwali tushe ne. Tun daga iyaye da kakanni, ana haifar yarinya za a fara rufe mata kanta. Sannan su kansu iyayenmu na da sun yi kwalliya da ɗankwali, wanda da shi ne suke fita gaɗa, su fita kwalliya, amarya a sa mata ɗankwali. Mu ma nan muka ɗora shi a zamanance muke amfani da shi, wanda da shi ne ma idan kika yi muhimmancinsa ya fi a ce ki fita kanki babu ɗankwali. Ko da baki samu dama kin ɗora babban mayafi ko wani abu ba, idan kika rufe kanki ko ba da ɗankwali ba ko baki ɗauri ba, ki ɗauki ɗankwalin zalla ki rufe kanki da shi. Shi ma yana taka muhimmiyar rawa wajen bayyana kyanki. Ita dama 'yar mace bambancinta da ɗa namiji ɗaurin ɗankwali. In kika ɗaura ɗankwali, kin bambanta kanki da namiji, domin shi dama kansa a buɗe yake, ke kuma kanki a rufe yake. Kamar dai alewa ce, a rufe aka santa. Ke ma ki rufe kanki, za ki bani labari. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani. A madadin abokanan aiki da suka taimaka min ganin shirin ya zo a gare ku, ni Hafsat Ibrahim nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani maudu'in. Bisalam.